Wala taziru waziratun wizira ukura, wata rai da ita ma take fama da laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta ɗauki laifin wani ba. Babanka zai je bai da laifi ne? Wala taziru waziratun wizira ukura, Allah ya ce wata rai da ita ma take fama da kayanta, Allah ya ce ba za ta ɗauke ma wata rai laifuffukanta ba. Sai Allah ya ce wa in ta da'u muthqalatun ila himliha, Allah ya ce idan da rai da aka ɗora mata kayan laifuffukanta za ta yi kira, ta yi roƙo ila himliha akan a zo a taimaka mata, a ɗauka mata kayanta ko a rage mata wannan kayan laifuffukan, la yuhmal minhu shay'un. Allah ya ce ba za a ɗauka mata komai ba, walau kana za qurba. Allah ya ce kuma ko ɗan uwa ne na jini. Jama'a mun ji? Ba mai ɗauka maka laifinka. Kuma wallahi yadda kaga ake ma pick-up lodi, yadda kaga ake ma trailer lodi, wallahi haka za a loda ma laifukanka. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah ce kowa zai ɗauki laifinsa ne a gadon bayansa. Allahu akbar. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da raƙumar sata a bayansa tana mai ihu. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da saniyar sata. Annabi ya ce kar na gamu da wani da akuyar sata. Annabi ya ce kar in gamu da waninku ya ɗauko kayan satan da ya yi a duniya. Idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallah a gifni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka taimake ni. Annabi zai ce dama na gaya muku, duk rikicin da ka tafi da shi filin alkiyama, in sha Allahu annabi zai yi iya abin da zai yi ganin ya cece ka. Amma annabi ya sanar baya shiga maganan sata, baya shiga maganan sata. In ka saci dukiyar jama'a ka mayar musu da kayansu, ka mayar musu da kayansu, ka mayar musu da kayansu. Annabi ya ce ba na shiga maganan sata. Annabi ya ce kar na gamu da waninku da raƙuma ko saniya ko akuyar sata tana ihu a bayansa, zai ce na shigo maganan na cece shi. Annabi zai ce dama na riga na gaya muku, kowa shi zai ɗauki kayansa, kowa shi zai ɗauki kayansa. Allah ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ba wadda zai ɗauka maka wani abu na kayan laifinka. Allah ya ce walau kana dha qurba, ko ɗan uwa ne na jini. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib. Allah ya ce iyaka kana gargadan wadda yake tsoron Allah ne tsakaninsa da Allah, wa aqamus salata kuma suke tsaye da sallah, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wadda ya tsarkaka ya zama mutumin kirki nagartacce, Allah ya ce ya zama ne makansa, wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah baki ɗaya. Saboda ka ba wadda zai ɗauka maka. To suka ce ku zo ku bi hanyar mu, za mu ɗauka muku laifuffukan ku. Ba yaudara ba ne? Yaudara ce. Kowa shi zai ɗauki laifinsa. Ai a karatunmu na jiya ko shekaran jiya, ko uwa da uba ne suka ce ka saba ma Allah, Allah ce kar ka bi su, to balle wani katon banza? Jama'a mun fahimta? Ga ayoyin nan da yawa a cikin Alkur'ani, wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari. Allah ya ce lokacin da suke cece kuce, suke ja ja tsakaninsu da iyayen gidansu a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai masu rauni ƙanana mabiya sai su ce lil ladina istakbaru, ga wadda suka yi girman kai, iyayen gidan kenan. Da su ce musu inna kunna lakum taba'an. Da su ce wane a duniya fa ku muka bi, ku muka bi, aikin ku muka yi. Karka yadda wani wai ya sa ku kuje ku yi magudin zaɓe. Karka yadda, karka yadda. Malam, in fa abu ba daidai ba ne, kowa ya yi nashi. Karka yadda wani ya sa ka kaje ka saba ma Allah. In dai ba za ka tuba ba, to ka yi kayanka, amma kar ka yi na wani. Karka yadda wani ɗan iska yana tare da wata 'yar iska wasu sun yi faɗa a cewa kai da kai sulhunsu. Karka yadda, karka yadda. Can su je ta ƙare musu. Karka yadda ka sayi sigari ka san ma wani. Karka yadda ya sayi nashi ya sha, ka sayi naka ka sha. Ba shi kenan ba. Malam, in karka yadda, karka yadda akan taimaka ma wani, wallahi akan saba ma Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan da'a da bin Allah, kar ku yadda ku yi taimakekeniya a wajen sabon Allah. Kar ka yadda. Yadda ka sayi naka shi ma je siyo nashi. Kaga kowa zai auna mai kayansa a nashi. Amma in ka san mishi ko guntuwa ce, wallahi wannan guntuwan sai an auno maka. Haka ne ko? Saboda haka ana kallon wani series, karka yadda wani part kaza ya fito ka gaya ma wani. Yawa, shi ma je nemi labari. Eh, karka kuskura sabon Allah wai ka taimaka ma wani akan sabon Allah. Karka yadda, karka yadda, karka yadda. Amin. Jama'a mun fahimta? Babu wadda zai ɗauka maka laifinka, kai za ka ɗauki naka. Amma in ka taimaki wani akan laifi, to kana da kamisho. A ai ba nashin za a baka ba, kamisho za a baka. Kamishon kuma daidai da laifinsa. Kaga idan ka kalli fim part 1, sai ka ce mishi part 2 ya fito, sai ka kalla ya kalla, to kai kana da part 2 ne guda biyu. Haka ne. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani zuwa ga aikin alkhairi yana da ladan aikin, yana da ladan wadda ya aikata aikin. Duk wanda ya nusar da wani zuwa ga mummunan aiki yana da zunubin aikin, yana da zunubi irin na wancan da ya aikata aikin. To kaga ai kai naka double ne. Jama'a mun fahimta? Saboda ka ba a taimaka ma wani akan saba ma Allah. Ba a taimaka ma wani ko da harafi ne, ba a taimaka ma wani akan saba ma Allah. Saboda ka wani abokinka ne daga wata jiha, za a yi wani taron iskanci a garinku, shi ma ya zo yana gadaran kana da aboki, kuna gaisawa ka wuce ka tafi. Kar ka yadda ko ruwa ya je gidanka ya sha. A saboda in ka je ka bashi masauki, ka bashi kula, gobe inda a sake ai zai dawo. Zai dawo. Jama'a mun fahimta?